Bayani ba. Kiev dai ta ce man da ake fitarwa daga matatun mai na taimakawa Rasha samun kuɗaɗen da take amfani da su wurin mamaye ƙasar ta. Harin da aka kai kan matatar man na birni, wato na birnin, a farkon makon nan ya haifar da barna mai yawa, lamarin da ya tilasta mazauna garin ficewa daga gidajensu. Jami'an yankin dai sun ce an girke ma'aikatan aikin gaggawa kusan 800 a garin na Tuapse domin tunkarar gobarar da ta tashi da kuma takaita gurɓacewar yanayi. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce sojojin ƙasar Mali da ƙawayensu na sojojin haya na Rasha sun haƙura da wani muhimmin sansanin soji a daidai lokacin da 'yan tawayen Abzinawa da masu da'awar jihadi ke ci gaba da kai farmakin haɗin gwiwa kan gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Sansanin na Tessalit yana yankin arewa maso gabashin Mali mai nisa, kuma yana da ingantaccen filin saukar jiragen sama. A makon da ya gabata ne dai aka fara kai munanan hare-hare kan mahukuntan ƙasar na Mali, kuma ƙungiyar na neman kutsa babban birnin ƙasar, wato Bamako. A yau Juma'a ce gwamnatin mulkin sojan Niger ta ce dakarun haɗin gwiwa daga Niger, Mali da Burkina Faso suna kai wani mummunan hari ta sama a cikin yankunan ƙasar ta Mali. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce Tehran ta gabatar wa Pakistan da sabon daftarinta na tattaunawa da Amurka. Ba dai bayar da wani ƙarin bayani kan abin da daftarin ya kunsa ba. Da safiyar yau Juma'a shugaban hukumar shari'a ta ƙasar Iran ya bayyana cewa Tehran a shirye take ta tattauna, amma ba za ta amince a tursasa mata amincewa da wasu sharuɗa ba. Ranar Talata dai shugaba Trump ya nuna rashin jin daɗinsa kan daftarin da Iran ta gabatar masa a baya. Ya zuwa yanzu dai ba a sanya wata sabuwar ranar tattaunawa ba, amma rahotanni sun ce an yi wa Mr. Trump bayani kan shirye-shiryen yiwuwar kai sabbin hare-haren soji. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gurfanar da wani mutum a gaban kotu bisa zarginsa da yunƙurin kisan kai bayan da aka cika wasu Yahudawa biyu wuƙa a arewacin London ranar Laraba. Ana kuma zargin Isa Suleiman mai shekara 45 da yunƙurin kashe mutum na uku da safiyar ranar a yankin kudancin London. Ana dai tsare da shi a gidan yari, kuma zai sake bayyana a gaban kotu nan da makonni 2.
The attack in Golders Green contributed to the terror threat level.
Wakilin BBC ya ce harin na unguwar Golders Green ya taimaka wurin ƙara assasa fargabar da ake yi kan yiwuwar fuskantar harin ta'addanci a Birtaniya, inda ake hasashen za a iya kai harin ta'addanci cikin wata 6 masu zuwa. A yau ƙasar China ta cire duk wani haraji da ta sanya kan cinikayya da ƙasashen nahiyar Afirka, amma wannan rangwame bai shafi Eswatini ba sakamakon hudar da take yi da Taiwan. China tana da manufar cinikayya da babu haraji da ƙasashe 33 da Afirka, yanzu kuma za ta faɗaɗa wato wannan manufa domin ta shafi kusan sauran ƙasashen nahiyar. Ita ce dai babbar ƙasa mafi ƙarfi na tattalin arziki ta farko da ta ɗebewa ƙasashen Afirka haraji. Saɓanin haka, ita kuma Amurka tana ɗora harajin kashi 10 cikin 100 ne kan yawancin ƙasashen Afirka. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ukraine ta kai wa cibiyoyin haƙa da sarrafa ɗanyen mai na Rasha da ke garin Tuapse da ke gabar tekun Bahar Aswad hari a karo na huɗu cikin mako 2. Jami'ai sun ce kimanin masu aikin gaggawa 800 ne aka kai Tuapse domin kashe gobarar da ta tashi sakamakon harin da kuma haddasa gurɓacewar yanayi. Harin da aka kai kan matatar man na birnin a farkon wannan makon ya haifar da barna mai yawa, lamarin da ya tilasta wa mazauna garin ficewa daga gidajensu. Ga ƙarin bayani a rahoton da Muhammad Buhari Fagge ya haɗa mana.
Ukraine ta ce da kuɗin man da Rasha take samu take ci gaba da faɗaɗa mamayar da take yi mata. Kyiv ta ce Rasha ta kai harin jirage marasa matuƙa sama da 200 a faɗin ƙasar, abin da ya sanadin mutuwar wani mutum guda a yankin Kherson. Jami'ai a Rasha sun ce harin da aka kai tashar ta bakin ruwa ya haifar da gobara wadda sai da ta ja aka kai masu kashe gobara kusan 100 domin kashe ta. Jami'ai a Ukraine sun tabbatar da kai harin a kafafen sada zumunta, sai dai ba su yi bayani kan harin ba dalla-dalla. Ukraine ta sha kaiwa birnin na Tuapse hari, inda harin da ta kai na baya-bayan nan ya ja fantsamar wani baƙin ruwa a cikin birnin a ko'ina, kuma wani baƙin gagarumin hayaƙi ya mamaye sararin samaniyarsa. Ukraine dai ta sha nana ta cewa ribar man da Rasha take samu a wannan tashar ita take amfani da kuɗaɗen wajen ci gaba da mamayarta da kai mata harare babu dare babu rana. An kai wa tashar Danube da ke Izmail hari a Ukraine. Wasu hotunan da aka sanya a kafafen sada zumunta sun nuna yadda hare-haren suka lalata yankuna da dama. Hukumomin birnin sun bayyana cewa an kunna ƙararrawar fuskantar haɗari. Wannan ne hari na baya-bayan nan da Ukraine ta kai wa Rasha, kuma ta yi gagarumin nasara a kai.
To a gaida Muhammadu Buhari Fage da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, a inda yayin da duniya ke murnar ranar ma'aikata ta duniya, ƙungiyar wato ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana damuwa game da ƙaruwar rashin tsaro da fatara da kuma raguwar ayyuka masu inganci a Najeriya. An dai ware wannan rana ne domin girmama ƙoƙari da himmar ma'aikata a duniya. To sai dai wannan rana ga wasu ma'aikata a Najeriya na tuna masu da irin tarin matsaloli da suke fuskanta a kowace rana. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Yadda ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban suka yi fareti ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf kenan a filin wasa na Sani Abacha. Wannan gagarumin fareti na daga cikin abubuwan da ake yi a wannan rana ta ma'aikata a ƙasashen duniya a wani mataki na girmama irin ƙwazo da fito da irin gudunmuwar da ma'aikatan ke bayarwa wajen ci gaban al'ummomi daban-daban. To sai dai duk da irin wannan gudunmuwa da ma'aikatan ke bayarwa, suna ci gaba da kokawa da irin tarin matsaloli da suke fama. Shugaban ƙungiyar ƙwadago a Najeriya Joe Ajaero ya ce rashin tsaro da talauci sun zama manyan ƙalubale ga aiki mai nagarta. Yana mai jaddada cewa miliyoyin 'yan Najeriya talauci ya yi musu ɗaurin demar minti yayin da ayyuka masu inganci ke ci gaba da ɓacewa. Ga abin da wasu ma'aikata a Kano ke cewa.
Sunana Malama Zara'u Yahaya Sali. A gaskiya ba abin da zan iya cewa a wannan rana sai dai in ce ina matuƙar farin ciki da wannan rana. Ubangiji Allah ya maimaita mana, albashi baya wadata. Dan dai mu yanzu muna buƙatar ma a ce a daidaita tsakanin malaman makaranta da malaman primary. Ya zama albashin ɗaya, sannan kuma ɗan increment ɗin da ake ƙarawa, annual increment, ya zama na kowane lokaci a ce ana samun wannan ƙarin.
Sunana Shehu Ado. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kamo wannan rana ta ranar 1 ga watan 5, wadda ita ce duk duniya banda ƙasashe guda uku da ake faɗa ana wannan biki na ranar ma'aikata. Gaskiya ma'aikata suna cikin wani yanayi za a ce mai daɗi da kuma ɗaya ɓangaren ana buƙata ɗan gyara a cikinsa. Domin ma'aikata wanda suke kan aiki a yanzu suna jin daɗi saboda gaskiya wannan gwamnati tana ƙoƙari wajen kulawa da biyan sa albashi a kan lokaci na, amma kuma ka san ƙorafe-ƙorafe ba za a rasa ba dole, musamman ga ma'aikata. Abinda da ma'aikatan gwamnati har ma da private in ka haɗa da su, abinda ma'aikaci yake so dama a ce albashinsa yana da kyau, ya ishe shi ya shiga kasuwa ya siya abin da zai ciyar da iyalansa ya ɗan samu canji. Sannan duk wani beneficiary kuma wanda ya kamata a ce ma'aikaci ya samu, in dai zai samu wannan, insha Allah to za a ga ko aiki da jajircewa wajen ma'aikaci. To gaskiya muna neman ƙari.
To sai dai gwamnatoci a matakai daban-daban suna cewa suna iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen kyautata rayuwar ma'aikata ta hanyar ƙarin albashi da bayar da alawus alawus. Mustapha Muhammad shine sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗaya daga cikin jihohin da ke ikirarin kyautata rayuwar ma'aikatan.
A baya an sha wahala wajen biyan albashi, amma yanzu duk 25 ga kowane wata zaka ga an biya albashin ma'aikata. Ba da bayan wannan ya ɗauki ma'aikata da dama a fannoni da dama, sannan kuma ana bibiyar walwalarsu, inda aka ƙara kuɗin albashi wanda jihar Kano na ɗaya daga cikin wadda take gaba-gaba ta fara biyan wannan albashi na minimum wage ₦71,000. To kaga duk irin waɗannan abubuwa abu ne wanda zai sa ma'aikaci ya ƙara ƙwazo, ya ƙara himma, ganin cewa haƙoƙinsa ana biyan su a kan lokaci.
Mustapha Muhammad ya ƙara da cewa gwamnan Kanan ya yi alkawarin kammala biyan bashin naira biliyan 16 na garatutun ma'aikatan da suka yi ritaya kafin ƙarshen mulkinsa na shekara 4. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Juma'an nan ne ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. An dai keɓe ranar ne da nufin tabbatar da walwalar ma'aikata da samar da yanayin da za su riƙa aiki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. To sai dai bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikata a ƙasashe daban-daban, musamman ma Afirka, ke kokawa kan halin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki.
Mu yanzu nan Allah ne kawai ke tafiyar da rayuwarmu. Abin baƙin ciki, waɗansu mu muna da mata biyu da yara 17. An baka 32,000 ko 40,000, don Allah ko ba a gaya ma kowa ba, mai hankali ai zai san akwai babban matsala.